Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 15. Ba komai, ni dai burina na ga na yi muku abin da za ku ji daɗi. Ku dai ku yi ta yi min addu'a ta Allah ya sa idan na gama karatuna takarduna su yi kyau. Kuma Allah ya sa na samu aikin da wuri, amin, ni da mama muka haɗa baki muka ce. Salim yana cikin cin abinci ya karkace ya zaro wasu dogayen takardu a aljihun rigarsa ya miƙo min. Na karɓa tare da tambayarsa ko na menene? Fom ne na siyo miki na jarrabawar JAMB tunda kin ce kin yi difloma a can London ɗin ko? Eh, na yi, to idan Allah ya sa kika ci jarrabawar sai ki tafi BUK ko? Na ja doguwar ajiyar zuciya sannan na ce, to banda abinka Salim, ana ta kaiwa yake ta kaya. Kamar ya fa? Salim ya tambaye ni. Ina nufin idan na samu admission a BUK, wa zai ɗauki ɗawainiya ta kuɗin mota ta zuwa makaranta da siyan hand out? Kar ka manta kuɗin registration ma kansa da gindinsa yake zaune. Salim ya yi murmushi zai yi magana mamanmu ta katse shi da gaskiyar Fadila. Baka da ta cewa. A ganina ka haƙura, idan tana da rabon yin karatun gaba ta yi. Amma yanzu karatu ba zai yiwu wajen Fadila ba, don ba mu da halin da za ta iya yin karatun digiri. Salim ya gyara zama tare da yin murmushi ya karkace ya zaro wani kati yelo ɗan ƙarami wanda yake tanƙwashe ya miƙo min. Buɗe ki gani, na karɓi katin na gani. Irin katin dashen nan ne da ake yi, wanda duk sanda mutum ya samu faraga sai ya je ya zuba abin da yake so, sai a cike masa. Na ƙirga kuɗin dashen ya zuba 12,000 tsawon wata 2 kenan. Wannan katin dashen na waye? Na tambayi Salim. Duba sunan ki gani mana. Na duba sai na ga sunana a jiki, Fadila Abbas. A'a, ya na ga sunana a jiki? Na kuma tambayar Salim. Ai yaya Fadila, tun sanda mama ta sayi min babur na buɗe wannan katin da sunanki. Kullum sai na sa 200. Kin san ba maraya sai rago. Don haka na yi alƙawarin in dai ina raye zan tallafa miki da sauran ƙannena akan karatunku. Na yi tunanin ki yi makaranta domin gaba idan kin yi digiri za ki samu abin dogaro da kanki idan kika fara aiki. Kuma zuwanki makaranta zai rage miki yawan tunanin da kike. Ni dai kasa magana na yi don daɗi da tausayin ƙanina. Ban san sanda na sa kuka ina faɗin Allah sarki ƙanina, na gode wa Allah da ya bani ƙani mai zuciya. Ita ma innar mu share hawaye take. Ta ce Allah yi maka albarka Salim, Allah ya ƙara haɗa min kawunan ku. Amin mama, Salim ya ce sannan ya kuma cewa. Ga nan da lokacin da za ki jarabawar JAMB ɗin zuwa lokacin da result zai fito da zuwa lokacin da za ki sami jami'ar katin ya cika ko ya kusan cika. A lokacin kuɗin sun ishe ki registration. Kwata-kwata hidimar sigar ta kaɗan ce, kuma ko kin fara zuwa makarantar zan ci gaba da saka miki ₦100 kullum a katin. Sannan na dinga baki kuɗin mota da na abincin da za ki dinga ci idan kin je makarantar. Gidan Adnan. Mun samu labarin haihuwar Fauziya ne a gun Gwaggo Lare da sassafe ta zo gidanmu tana ta bambamin faɗa wai tun asuba Adnan ya buga mata ƙofa. Ya gaya mata cewa tun ƙarfe 2n dare ya kai Fauziya asibiti ta haihu ƙarfe 4n dare ta haifi 'ya'ya biyu mace da namiji. Wai shi ne ya je ɗaukan Gwaggon su tafi asibitin. Gwaggo Lare ta ce ni da na san amsar da zan ba shi ma. Tsaki na yi masa na ce masa lallai ka cika shugaban marasa kunya. Ai ni da kai ko gidanka ko shiga sabgarka har abada, ka je can ka nemi 'yan iskar 'yan uwanka. Haba, me yasa kika yi masa haka? Ai hannunka bai ruɓewa ka yanke ka yar, kuma ai ba dan halinsa za a yi masa komai ba, mahaifiyarsa za ki duba. Mamanmu ta ce wa Gwaggo Lare. Gwaggo Lare harara ta zabga mama sannan ta ce ai fa dan jama'a ce, dan wani hannun idan ya ruɓe ya ishe ka da wari kuɗinka za ka je ka biya a yanke ka. Don cin mutuncin da Adnan ya yi mana, ba don na duba zumuncin ba da ya je gidana sawa yara zan yi su yi musu a tire. Su biyo shi da jifa. Ke yanzu ba don zumunci ba abin da Adnan ya yi mana da yanzu muna kotu, don wallahi da sai ya biya mu diyyar miliyoyin kuɗi na diyyar mahaifar 'yarmu da ya cire mata. Ba da saninta ba. Duk da ya riga ya taƙaice ta rashin mahaifa ko nawa za a biya diyya ai ba a biya ka ba. Mama na girgiza kai ta ce to ai sai haƙuri. Allah ya sawwaƙe. Daga nan ta shiru da maganar ganin hankalin Gwaggo Larai ya tashi don tuna abin da yaya Adnan ya yi min. Ranar sunan Fauziya anguwarmu ta rincaɓe kamar ana bikin 'ya'ya bakwai. Bikin kuma na masu ido da kwalli, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da waƙe-waƙe aka yi ni ana yi a anguwar.
Tare da ɓarin kuɗi wajen yin liƙi kamar ba a wahalar su. Ranar Adnan ya yi kyautar motoci da gidaje da kujerun Makka ga maroƙa ba adadi. Sunan babarsa wato Gwaggo Asma'u da sunan babansa ya sa wa yaran. Amma mun ji jama'a suna cewa kalandar yaran da robobin da aka raba da sauran kayan rabon da aka yi, bayan an sa sunan yaran na gaskiya sai aka sa Haisam da Hasina. Aka yi bracket. Wato sunan da za a dinga gaya wa yaran kenan. Don wata mata maƙociyarmu don tsegumi sai da ta shigo mana da kalandar yaran. Na karɓa na ƙura wa yaran ido, ɗirka-ɗirka da su kamar ba jarirai ba. Ga yaran kyawawa kamar su ɗaya da Yaya Adnan. A zuciyata na ce Allah sarki, irin wannan sai da na ga ana yi. Idona ya yi raurau, wasu hawaye masu zafi suka gangaro fuskata. Gwaggo ta yi sallama ta shigo gidan, ganin halin da nake ciki ya sa ta fisge kalandar cikin bambamin faɗa, sannan ta rufe mamana da faɗa tana faɗin: "Haba Mariya, ya kamata a dinga gujewa duk wani abu da zai sa ta tada hankalin yarinyar nan." Na dawo mata da tunanin baƙin cikin da ta shiga. Don me za a ba ta kalandar nan? Wa ya kawo mata? Mamana da take kicin ta fito tana yarfa hannu sannan ta ce, "Au, ai Karima maƙociyarmu ce ta shigo da ita, ta nuna mana." Bayan na shige kicin ɗin ne na ji tana faɗin ta tafi. Ina daga kicin ɗin na ce mata ta gaida gida. Ban san ta bar mata kalandar a hannunta ba. Cikin kufula Gwaggo Yaha ta ce wa mamana, ina ne gidan Kariman na je na yi mata gargaɗi. Wannan ai munafunci ne da son ta tayar wa yarinya hankali. A yi haƙuri, ai Karima mutuniyar mu ce. Ita ma cikin ruɗu ta shigo idon ta tab da ƙwalla tana faɗin wannan yaro ya ci amana. Kuma har yanzu nadama ta ƙi sauka a ransa, amma ba komai, giyar kuɗi ce take ɗibarsa, wata ran zai yi nadama lokacin da nadamar ba za ta yi mishi amfani ba. Jin haka ya sa jikin Gwaggo Larai ya yi sanyi, sannan ta hau rarrashina tana faɗin yi haƙuri ‘yata, duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Bayan wata 3, a lokacin tuni mun yi jarabawar JAMB, sakamakon kawai muke jira, ba a jima ba kuwa sakamakon ya fito. Salim ne ya sai katin da ake duba jarabawa a kwamfuta ya je ya dubo min, da murnar sai ya dawo gida yana faɗin Yaya Fadila, ina taya ki murna. Jarrabawarki ta JAMB ta yi kyau, kin samu maki 255. Tsalle na saka ina murna, a lokacin Salim ya bani fam ɗin BUK da ya siyo min ya ce na cike. Cikin ikon Allah ba a yi wata 3 a tsakani ba na samu shiga Jami'ar Bayero, English Education nake karantawa. Na fara karatuna cikin jin daɗi na mai da hankalina wajen abubuwan da ake koya mana. Don idan na dawo gida in dai ba ina taya mamana aiki ba to za ki same ni tare da littafina ina karatu. Sai karatun ya kuma zuwar min da sauƙi don wani lokacin tare muke tafiya da Salim makarantar. Ranar da muke da lacca lokaci guda, wato idan na shiga da safe shi ma zai shiga da safe. Bayan shekara guda da shiga ta makaranta. Ba na mantawa bayan mun zana jarabawa ta gama aji ɗaya a jami'a muna hutu ne wata rana da yamma na shirya za ni gidan su Falila da Kamila. Ina tsaye a bakin titi ina jiran babur ɗin a daidaita sahu. Zan ɗauke shi shata, idan ya kai ni gidan Falila muka gaisa muka ɗan yi hirar zumunci sai ya kai ni gidan Kamila. Daga nan ya dawo da ni gida. Baƙar doguwar riga mai dogon hannu ce a jikina, na yi kyau sosai. Takalmi da jakana ma masu kyau. Ina tsaye a bakin titin ina jiran mota, wata haɗaɗɗiyar mota da ba zan iya tantancewa da sunanta ba ta dumfaro inda nake. A jikin lambar motar na ga an rubuta AA Abuja. Ina ganin motar tana matsowa kusa da ni, na kau da kaina tare da kallon ɗayan ɓangaren da ba motar take tahowa ba. Sululu ba tare da na ji ƙarar motar ba ta tsaya a gabana. A hankali gilas ɗin motar ya dinga yin ƙasa sai da ya gama sauka sannan na ji wani daddaɗan ƙamshin turare ya bugi hancina. Duk da ban kalli motar ba bare wanda yake cikin motar, amma na san ƙamshin cikin motar tare da na jikin mai motar ne ya gauraye ya bugi hancina. Bai yi magana ba sai da ya fito daga motar sannan ya ce, "Fadila, ina za ki?" Cikin sauri na waiwayo na kalle shi tare da mamakin ko waye wannan da ya san sunana. Ganin ko waye ya sa gabana ya yanke ya faɗi tare da murtuke fuska. Al'amin ne abokin Yaya Adnan, wanda sanda ya tafi London ya dinga aiko shi yana kawo min katin waya da duk wani abu da nake so duk bayan sati ɗaya. Ban amsa masa ba sai fuskata da ya ga ta kuma ɗaurewa. Ko baki gane ni ba ne Fadila? Ni ne fa Al'amin abokin Adnan, wanda na daga hannun alamun dakatar da shi daga maganar da yake yi. Sannan na ce masa to sai me, idan kai ne Ka san ni yanzu ba ni da wata dangantaka da Adnan da ta wuce ta ƙungurmin maƙiyina macuci, wanda har na mutu ba zan taɓa ƙaunarsa ba, bare na yafe masa abin da ya min. Al'amin ya zaro ido cikin mamaki sannan ya ce, "Wai me ke damun ki ne, Fadila, kike faɗin waɗannan munanan kalamai ga masoyinki? Ɗan uwanki na jini wanda ban bari ya ƙarasa maganarsa ba na hango wata taksi ta nufo inda muke tsaye za ta sauke wasu mata. Da sauri na nufi gurin mai taksin nan, ina zuwa na faɗa bayan motar na rufe. Mai taksin na karɓa kuɗinsa a gun matar da ya sauke ya waiwayo ya kalle ni. "Ina za ki?" ya tambaye ni. "Mu je zan yi maka bayani." Bai kuma yin magana ba ya ja ya tafi, muka bar Al'amin tsaye ya bi tasin da kallo har muka ɓace masa. Bayan na dawo daga gidan su Kamila da Fadila. Da daddare Salim ya shigo da fara'arsa, da ganinsa ka san bakinsa akwai magana. Bayan ya gama cin abincin dare ne sai ya waiwayo ya kalle ni sannan ya ce, "Yaya Fadila, yanzu muka rabu da Al'amin abokin Adnan. Mun daɗe muna hira da shi." Kafin na yi magana mama ta kubuto cikin tsawa ta ce wa Salim, "Ina ruwanka da wani abokin Adnan? Me yasa ka saurare shi?" Salim kwantar da murya sannan ya ce, "Mama, wallahi ni ma da farko ƙin sauraron sa ne, ina kan babur yana cikin motarsa. Ya ta bi na sai da na yi fakin ƙofar shagon Ali mai kanti zan siyo burodi, sai shi ma ya yi fakin a girin. Ya yi sauri ya fito daga motar ya zo ya sha gabana tare da riƙe min hannu. Haba ƙanina, mai yayi zafi haka? Ina ta yi maka magana ka ƙi sauraro na." Na murtuke fuska sannan na ce masa, "Ta dalilin wa ya zama ƙaninka?" "Ta dalilin Adnan ko?" Kafin ya ban amsa na ce masa, "To ka sani yanzu ba wata dangantaka da ke tsakaninmu da Adnan da ta wuce ta maƙiyi babban abokin gaba. Don haka idan saboda shi kake kirana da ƙaninka ka daina, don ko a lahira ba na fata Allah ya haɗa ni da Adnan." Cikin sanyin murya da tausasa magana Al'amin ya ce min, "Yi haƙuri ƙanina. Ai da ka san matsayin yayanka a gurina da baka ce na daina kiranka da ƙanina ba. Duk wulaƙanci da tozarcin da cin mutuncin da cin amana da Adnan ya yi muku na samu labari." Yadda aka yi na samu labarin shi ne, na zo garin ne yau kwana ɗaya da yake a Abuja nake aiki, sai na taho gidan Adnan domin na yi masa barkar haihuwar da ya yi min waya ya ce ya samu tagwaye, mace da namiji. Har ya ce yana gayyata ta dinner party washegarin suna. Shi ne na ce masa a ranar zan tafi wani kwas ƙasar Switzerland, kuma sai na yi shekara guda zan dawo. Don haka na ba Adnan haƙuri tare da yi masa alƙawarin ina dawowa zan zo na ga jariran.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Yadda aka yi na samu labarin shi ne, na zo garin ne yau kwana ɗaya da yake a Abuja nake aiki, sai na taho gidan Adnan domin na yi masa barkar haihuwar da ya yi min waya ya ce ya samu tagwaye, mace da namiji. Har ya ce yana gayyata ta dinner party washegarin suna. Shi ne na ce masa a ranar zan tafi wani kwas ƙasar Switzerland, kuma sai na yi shekara guda zan dawo. Don haka na ba Adnan haƙuri tare da yi masa alƙawarin ina dawowa zan zo na ga jariran. To bayan na dawo daga kwas ɗin ne na iso garin Kano daga Abuja. Tun da na zo nake neman lambobin Adnan na rasa, don haka da yamma ranar da na zo na nufi gidan Adnan. A bayan motata na zuba akwatunan kayan da na siyo wa 'yan tagwayen. Ta ƙofar gate ɗin gidan ne na samu mai gadin gidan. Bayan na yi masa sallama mun gaisa, sai nake tambayarsa ko Adnan yana nan.
Ranka ya daɗe, ai mai gida ya samu wajen sati 2 da tafiya ƙasashen waje yawon buɗe ido shi da uwar gida da 'yan tagwaye. Wai don nuna farin cikin cikar tagwaye shekara ɗaya. Amma saura sati 2 su dawo, don sati 4 suka ce za su yi, in ji mai gadin. Ayya, ashe na daki gurbi, na ce wa mai gadin. Sannan na ce masa, to bari na baka saƙo ka ba wa Fadila, idan sun dawo ka ce mata in ji Amin. Kuma ina taya su murnar samun 'yan tagwaye da suka yi. Al'amin ya ce min cikin mamaki. Mai gadin ya buɗe baki yana mamakin jin na ce Fadila. Sannan mai gadin ya ce min, ranka ya daɗe, ai ba Fadila ce matar gidan ba, Fauziya ce. Cikin ruɗu da mamaki na ce wa mai gadin, kai kanka ƙalau kuwa? Kana zaune a gidan mutane amma kana manta sunan masu gidan? To ba sunan matar gidan Fauziya ba, sunanta Fadila. Cikin kwantar da murya da girmamawa mai gadin ya ce, yi haƙuri yallaɓai, amma da alama ka daɗe baka zo gidan nan ba. Ko kuma na ce ka daɗe rabon da ka haɗu da mai gidan ta waya, domin ko shekara guda da wata 3 kenan rabon Fadila da gidan nan. Ai sun rabu da mai gida tuntuni. Al'amin ya ce min bai san sanda na ce wa mai gadin what, kana nufin ka ce min Adnan da Fadila za su iya rabuwa da juna? Cikin sanyin jiki mai gadin ya ce min, ka san ƙaddara, Allah ya yi sai sun rabu. Amma duk da haka laifin mai gida ne. Kafin mai gadin ya rufe baki na ce masa, me Adnan ɗin ya yi mata, meye dalilin rabuwarsu? Mai gadin ya ce, yallaɓai, duk da bai kamata ka ji maganar nan daga bakina ba, amma bari na yi karambani na gaya maka abin da ya faru, amma don Allah kar ka ce ni na gaya maka. Al'amin ya ce, nan na zauna a bencin da mai gadin yake zaune, na ce masa ina sauraron ka, ba ni labarin. Mai gadin ya fara bani labarin abin da ya faru tun daga auren Fauziya ƙawar Fadila har irin wulaƙancin da cizgunawar da Adnan da Fauziya suka dinga yi wa Fadila. Ƙarshen zancen da ya tayar min da hankali shine inda mai gadin ya ce min wai ashe tun a London Adnan ya sa an cire mahaifar Fadila. Ba ita ba haihuwa har abada. Da irin sakin wulaƙancin da ya yi mata. Salim ya ci gaba da gaya wa Mama da Fadila yadda suka yi da Al'amin, ya ce, Al'amin ya ce min in ina jin labarin abin da ya faru tsakanin Adnan da Fadila sai ya ji hankalina ya tashi. Raina ya ɓaci, idona ya rufe ya koma gani dishi-dishi. Jikina ya dinga rawa don tausayin Fadila da jin irin cutar da Adnan ya yi mata. Al'amin ya ce, duk da Adnan abokina ne, sai na ji duk duniya ba wanda na tsana irin Adnan. Al'amin ya ce ko da wasa Adnan bai taɓa gaya masa cewa sun rabu da Fadila ba. Bai gaya masa ya ƙara aure ba. Ya ce shi wallahi ya ɗauka Fadila ce ta haifi tagwaye. Shi ya sa ma ya zaƙu yana dawowa daga kwas ɗin ya je ya yi musu barka. Al'amin ya ce saboda son Adnan ke aikensa gun Fadila, ya yaba da hankalinta da natsuwarta da girmama na gaba. Al'amin ya ce mai gadin na gama bashi labarin bai san sanda ya miƙe tsaye cikin rawar jiki ba. Idonsa tab da hawaye, ya ɗauko kuɗi ya ba mai gadin. Kayan ko da ya yi wa tagwaye da abinsa ya juya. Ya ce tun daga ran da na samu labarin abin da ya faru yake ta tunanin hanyar da zai bi domin ya zo ya ganki ya yi miki jaje. Sannan yana so ya taimaka miki, ko nawa za ki kashe zai ɗauki nauyi don ki kai ƙara a kan cutar da ya yi miki. Ki nemi ya biya ki wasu miliyoyin kuɗi fansar cutar da ya yi miki. Ya cire miki mahaifa, duk da ko nawa ya baki bai biya ki ba, tun da ya miki sanadiyyar rashin samun haihuwa. Ina, ai ba maganar kai ƙara, mun bar shi da mai duka. Don Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Don haka ka ce masa mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma maganar ƙara ba za mu kai ƙara ba, mu mun bar shi da Allah. Mama ce ta yi wannan bayanin. Ni ma haka na gaya masa mama, duk da na yi masa wannan bayanin amma ya ce min lallai dai na yi muku bayanin. Don ya ce na gaya ma mama gobe da yamma zai zo ya gaishe ta. Ban yi magana ba sai a lokacin na yi wa Salim kallon hadarin kaji. Sannan na ce masa a dalilin gamin wa zai zo ya gaida mama? Cikin kwantar da murya Salim ya ce, haba yaya Fadila, wanda ya girmama mahaifiyarmu har ya nemi ya zo ya gaishe ta, ai ba ma tuna masa ƙasa a ido ba. Gaskiya ne, Allah ya kai mu goben ya zo, ba komai, mama ta ce. Jin maganar mama ya sa ni yin shiru, duk da a raina ban so mama ta yarda Al'amin zai zo ya gaishe ta ba, amma ba yadda zan yi tun da ta amsa. Washe gari misalin ƙarfe 4n yamma Salim ya shigo ya sanar da mama cewa Al'amin yana ƙofar gida ya zo ya gaishe ta. To ce ne ya shigo, mama ta ce masa.
Kafin ya shigo Mama ta shimfiɗa masa tabarma a falo, ni ko cikin sauri na shiga uwar ɗakin Mama na zauna a gefen gado ina kumbure-kumbure. Dan duk wani wanda yake mu'amala da Adnan na tsane shi. Ina jin sallamar shigowar Mama na amsa tare da cewa ya shigo falon bayan sun gaisa. Sai na ji Al'amin yana ce Mama sai na ji abu ba daɗi ya faru. Ito ya za a yi, Mama ta ce masa, to Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauya mata da abin da ya fi alkhairi. Ta ce mata amin, Mama ta ce masa. Sannan ta kuma cewa na gode ƙwarai, Allah ya yi albarka. Amin Mama, ai dama albarkar ku muke nema. Sai da ya ajiye mata wata ambulan a gabanta sannan ya tashi ya tafi. Salim ya bi shi zai raka shi, a soro ya tsaya ya ce wa Salim ina Fadilan ko ba ta nan? Tana nan Salim ya ce, to kirawo ta mana mu gaisa. Salim ya shiga gida ya ce wa Mama ina yaya Fadila, tana ɗaki na Mama ta ce masa. A kwance a kan gado na yi rigingine, idona yana kallon silin ɗakin Salim ya same ni. Yaya Fadila, Al'amin ya ce ki zo ya yi miki jaje. Yana soro. Salim ya ce min kafin na ba wa Salim amsa sai na jiyo muryar Mama daga falo tana faɗin. Maza ki zo ki je ku gaisa, yana soro yana jiran ki don kar ya gaji da tsayuwa. Ba yadda zan yi. Dole ce ta sa na tashi ba a son raina ba ina zumbura baki na nufi soro. A tsaye a soro ya goya hannuwansa a ƙirjinsa, fuskarsa na kallon hanyar inda zan ɓullo. Wato cikin gidanmu, a bazata muka haɗa ido da shi. Ido na kur a cikin nasa, abin mamaki sai na kasa kawar da idanuwana daga kallonsa. Kallon mamaki, tsoro da ɓacin rai ne ya ɓulla a fuskata. Abin da ya ban mamaki shine ganin yadda Al'amin ya canza. Mutumin da na san shi a da dogo siriri mai yawan fara'a, amma wannan karon sai na gan shi dogo murjejje, ba za a iya kiransa siriri ba. Sai dai a kirawo shi da mai jiki murjejje. Ya zama ya ƙara haske, da ganin yanayin jikinsa ka san mutum ne da yake cikin hutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.